Yanzu aka ji kamar ma bai san sunana ba, wannan baban waye ya haddace cikin kanshi. An yi ma za ku ji ya warware Baban Chinedu sai ya kira ni so 78 a wannan bidiyon, ku bari ku ji.
Fito yau dan
Baban waye irin bai san ma waye ba. Kai.
Yana sa mana katsalandan cikin addininmu.
Katsalandan, ina samun katsalandan. O duk katsalandan da kuke mana ba ku gani, kaga duniya ko kai. Allah na gode maka. Mutanen nan sun tabbatar da cewa na firgita su. Duk katsalandan ɗin da kuke sa, ai ku kuka jawo ni. Jama'a ina so ku yi jojin fa, mutanen nan yanzu yana accusing ɗina wai ina masa katsalandan a cikin addini, wanda kullum sai sun faɗi wani abu wanda ba daidai ba akan addini na da annabi na. Wai yau dan na fito bidiyo uku kaɗai nai, kun yi bidiyo ya fi 20,000, ya fi 20,000. Shekaru nawa kuna wannan abu? Saboda tsaba kun ɗaure ma ƙarya gindi fa. Fastan ƙauye fa na can a Nijar yana zagin musulunci, kuka ga cewar a'a ga dama ta samu, kuka dawo da shi nan, kuka bashi gida, aka bashi abin hawa, aka ce ci gaba da zagin musulunci. Ana ɗaure mai gindi yana shiga coci coci, har ya samu dama ya shiga coci a Najeriya, yana ɗan wata ƙasa, ya kalli matan 'yan Najeriya ya ce wai musulmai ke muku kaza ƙazamai. In ba mu magana ba yau mu ne muke katsalan da addini. La ilaha illallah. Kai jama'a, da Allah ku yi joji, har da ku kiristawa da kiristocin nan ku yi jojin ɗin. Yanzu dan Allah da annabi wannan na da bakin da zai yi magana ya ce muna katsalanda. Ni ina masa katsalanda duk abin da ka faɗi. Na fi shekaru nawa ina kallon ka azaman kana faɗin maganganu. Ban taɓa tunanin ma zan shigo da awa ba, saboda ina ganin ni ɗan fim ne, sai dai ina jin zafin abin da kake faɗa a zaman. Wannan zafin ne Allah ya fito da ni fit, ni Allah ne wallahi ya aiko ni wannan abu, dan ba layi na ba ne. Shi yasa zan zame muku matsala wallahi tallahi a cikin wannan al'amuran. Wallahi in za ku ɗauki addinin musulunci a zaman, kai ka sani da manyan fastocin ku, wallahi kun sani addinin musulunci gaskiya ne. Neman kuɗi kuke yi. Yanzu ku yi abu ku sa number waya, number waya, number account, a riƙa tura kuɗi. Ga wani gini nan da kuka ce kuna yi da kai da fasto Mamman Mamman David Mamman a Nijar, wai kuna yin mafaka wai inda in mutane sun zama Kirista ake zaunar da su saboda musulmai na kore su. Tunda kuka fara ginin nan kuke sa lamba account, kullum kuka yi bidiyo kun ce ga lamba account. Neman kuɗi kuke. Yanzu ai shagon ku ne zan rusa, dole hankalin ku ya tashi. Haba azaman, kayi bidiyo, kayi min bidiyo da safe.
Bari in baka misali, Baban Chinedu.
Kayi awa ɗaya, kayi min da rana.
Sojan gona kawai. Mun san da suka turo ka. Kana da wani bakin madubin ka nan, kana wani abu nan kamar jan mage.
Ka kusa awa ɗaya, ka kwanta gadon matarka, ka kasa bacci.
Me yasa bai amfani da sunan ba? Saboda ya gane ma'anar sunan. In ya amfani da sunan ne zai karyata karyan shi.
Ka fito da kana bidiyo, ka kasa bacci, ka fito waje, ka cika bidiyo cikin dare.
Sai ya sa ban ji mamaki ba in wannan yaron wanda ake ce mishi Baban Chinedu.
Zan rusa muku shago. An san shi ne matsalar ku. Amma mu je da'awa da hujja muke, mu ba da hayaniya ba.
Wai shi ya san Bible kamar cikin shi. Wai shi ya san Bible kamar cikin shi. Shi jahilin bai gane cewa ba a sanin Bible kamar inda ake cramming, Bature zai ce cramming Kur'ani. Za a je a cramming abu, sai a je a ta maimaitawa. Shi su ya ɗauka haka ake sanin Bible, yanda ake zuwa ana cramming Kur'ani. Ko lokacin da muke makaranta university a Zaria, ko makarantar secondary a Zaria, duk wanda yake cramming abu, ka tambaye shi abin da ya karanta gobe, za ka ga ya manta.
Banda Qur'ani. A Qur'ani ya wuce nan. Yaro ɗan shekara 6 in ya haddace Qur'ani, idan ya girma ya kai shekara 60 ka tambaye shi zai karanta. Mu haka muke. Duk mutumin da ya karanta Qur'ani ya san shi, ya san ma'anar shi, ba maman cewa ba irin karatun da kake yi kai wanda kai ba ne ba. Kila kai ne in kai kira min baka gane, amma mu ka zo ka samu duk wanda ya karatu daga yarintarsa har zuwa girmansa yana nan a cikin kwakwalwarsa. Kuma karatun addini shi ke buɗe kwakwalwar mu har mu fahimci addini.
Saboda abin ya shiga kai ne, bai shiga zuci ba.
Wa ya gaya maka?
Son gama shi wannan dan wasan kwaikwayon. Don shi drama yake yi.
A ƙwarai, ga ta nan kai ma kana yi.
Cramming Bible.
Ga ta nan kai ma kana yi.
Bible kamar cikin mutum. Don Bible shi
Ba a sanin shi ko?
Yesu ya ce mana kalman shi ruhu ne. Kalman shi ruhu ne.
Ruhu ne?
Ana gane ruhu. Ana gane ruhun Allah ko Yahweh, ruhun
Ba a gane Bible ɗin kenan. To yanzu ku wannan abu ka buga wa kanka wuƙa. Ni da ma in dai za ka yi gaddama da ni, kanka za ka haƙa wa kanka kabari. Yanzu kai a zaman, saboda Allah, a zaman a to ai tunda nan ka tsaya nan ɗin wanda ke kallo kana kallo a zaman mutumina. Yanzu kalmar Bible ruhu ne, Allah ku ya ce ba a gane shi. To dan Allah da Annabi, yanzu mabiyan ku kuna jawo su ne cikin jahilci kawai su ta bin ku abin da ku gaya musu. Shi yasa da an je coci da kayi ma fasto tambaya mai tsauri wanda ya san cewa za ta iya fidda kai addinin, sai ce kamar mu Holy Spirit, sai a ce kamar mu Holy Spirit. Da kayi tambaya mai tsauri sai a ce kamar mu Holy Spirit. Wannan shine tactics ɗinku a yi. Fasto Azama, yanzu ka fito fili kana nuna wa mutane kalmar Bible ruhu ce, ba a gane ta. La haula wala quwwata. Wani irin addini ne zaka bi wanda ba a ganewa? Allah shi ke Allah gane da ku gaskiya, da ku addinin musulunci. Na jin ka.
Ana gane ruhun Allah ko ruhun Yahweh, ruhun Ubangiji mai duka, ana gane ruhu?
Ba gane na Yahu ba za a gane yan Yahu. In ba gane yan Yahu ba za a gane yan Yahu. Je.
So Bible ruhu ce.
Eh, Allah sarki. To ni akai na gane.
Allah ruhu ne.
To ni na fi ku ganewa, ni ina ganewa wallahi, da na karanta duk na gane wallahi. Wallahi ni ina ganewa, iko sai Allah. Ina jin ni ina da ruhun ne a jikina, ban sani. Wallahi ina ganewa.
Ya tashi dan wasan kwaikwayo wai shi ya haddace Bible kamar cikin shi.
Ni ba cewa ne na haddace Bible kamar cikina ba, na san shi kamar yunwa cikina. Ka riƙa gyara masa, ko da ke dai ina ga ka fahimta. Na san shi ne ciki, ba cewa ne na haddace shi ba.
Wannan wasa yake, bai san komai ba. Sai sa yau na fito na ce to wannan mutumin dan wasan kwaikwayon nan wanda ya zama sheik, ya zama emergency sheik, ya zama sojan gonan su Sheikh Hussaini Mabara, dan turo shi kwangila ka bashi.
Ai ban san ana yin irin wannan ba, ai da kun koya mu. Ashe kun gina aka ba ku taho. To yanzu ni saboda Allah dan drama na zaune na drama, sai a ɗauko shi a ce je kai ma wa'annan wa'azi saboda kai popular ne, an san ka. To abu ɗaya ne zai sa ya kai dai idan abin memory card ne za a tsira. Wannan ai wani ilimi ne wanda Allah ya ba da nake da shi. Na fito nake revealing din shi, ban taɓa tunanin zan revealing din shi ba. Allah ya kawo lokacin. Kila dama Allah ya aje ni ne in yi suna, bayan na yi sunan in zo in ci gaba da wannan, ban sani ba, wallahu alam. Kila a cikin sa ne, a cikin kwana 2 3 duk na rikita ku kun ruɗe. Ni fa bidiyo uku ne muku gaba ɗaya a cikin wannan. Kun yi bidiyo ya fi dubu nawa, duk kuna accusing musulunci, amma a ƙwara uku nan duk kun gigice. Me ya faru ne? Aikin Allah kenan. Gaskiya tana gaban ƙarya. Amma mu je zuwa.
Ya zo yana zagin Kirista.
A wannan dole ne. To ni ya kamata da Allah da Annabi wannan ruɗewar ta wallahi ta yawa da ke da fasto Mamman. Kowa ya ce na zagi Kirista, to ai ya kamata a ɗauko bidiyon sai a kafe ni inda na zagi Kirista. Na gaya muku ni addini na bai bani dama ba, babu wata hujja da zan zo da ita zan zagi Kirista addini na, babu ita. Amma in gaya mai gaskiya, yanzu faɗin gaskiya zama zagi kenan? A in ka faɗi gaskiya zagi ne? Ya kamata ka fito ka kawo wata hujja cewar ai in ka faɗi gaskiya shi ma zagi ne. Kai yanzu duk zagin da kuke mana, ku kira mu da 'yan ta'adda da kai da Pastor David Mamman, ku ce mana 'yan ta'adda, ku ce mana waye, wancan ya shiga coci ya ce mana ƙazamai, ya zo ya kira mu ya kira mu da ba sunan da ba a kira mu da shi ba. Yanzu duk wannan bai zama wulaƙanci ba saboda Allah? Sai ni da na ce muku a cikin Bible ɗinku an ce kaza, sai zama faɗa. To ina jin ku, ci gaba dai. Amma dai wannan ƙarya kake mun. Amma in abin da nake so, duk abin da ka faɗa in na ƙaryata, idan ka tashi ka ɗauko bidiyon ka sa, in dai na ƙaryata abin ban yi ba, to in aka sawo shi na yi, jama'a ku zama shaida. Duk abin da na ƙaryata ban yi ba, in dai aka lalubo shi na yi aka sa a media, to zan zama Kirista. Inda Allah ya taimake ku samu sa'a inda za ku yi da ni ku batin ɗina a sauƙi. Ni yana ce ban zagi Kiristoci ba, babu inda na zagi Kiristoci. Ya ɗauko inda na ce Kiristoci kaza kaza ko kaza, a ni ban zagi Kiristoci ba. Amma na gaya masa gaskiya, na ce kuma addinin Allah wannan kuma ba faɗa ta bace ba, a faɗa Allah ce, shi ya ce mu kira ku akan hanya ta gaskiya, akan doro na gaskiya, dan ku bi gaskiya. Ya kamata in fito in gaya musu gaskiya domin su gane kuna shiga cikin Fulani, kuna shiga cikin mutanen mu a ƙauyuka, Kuna yaudara su, musamman mutanen da ba su da ilimi na addini, kuna nuna masu cewar ga addini, kuna shigar da addini Kiristanci, kuna dilmiyar da su. Dole ni ba ni da wani excuse. Idan har na ga wannan, na san wannan, na ga kuna attacking addinin Musulunci, da ilimin da Allah ya bani, ba wai ina kuri da ilimin ba, amma da iya dan gajeren ilimin da Allah ya bani wanda na san zan iya fitowa in kare mu Allah addinin sa, ba ni da excuse gurin Allah in zauna ban fito na yi ba. Ba ni da shi wallahi gurin Allah. Ranar gobe kiyama ni ban da excuse gurin Allah in ban fito na kare addinin shi ba. Shi yasa Allah ya fito da ni, ya bani zuciyar da zan fito in yi din. Ina jin ka.
Idan waina shi yau, idan wana shi yau.
To jama'a, kun ji bai dan wana ne. Da Allah ku bi bidiyon nan hankali, zamu ga wa zai wana wani tsakanin mu da shi.
Ya gane cewa ya yi kuskure.
Kai Allah shi.
Kafin in fara, bari ma an gaya masu saurare na wani abu.
Ta.
Su gane cewa iyaka ke.
An yi bincike, ku duba kai.
Qur'anin kanta ma Krista ta ya rubuta shi.
A'udhu billahi. Ai ba mu sani bai zaka sanar da ni. Da ashe Kirista rubuta. To. Amma dai Qur'ani ne ya rubuta ko wani ɓangare na Qur'ani? Bari mu ji.
Ita Qur'anin kansa. Ina son Baban Chinedu ya ji wannan.
To.
Qur'ani kanshi. Suratu Ali Imran da suratun Bakara. Krista ya rubuta shi.
Ha, to ai kana contradicting kanka a zaman. Ka ce Qur'ani Kirista ne ya rubuta shi. Ka ce suratul Ali Imran da suratul Baqara Kirista ne ya rubuta shi. Ba za mu gane yadda abin na kai ke ba, amma dai muna son shaida da kunna. Ni ina da buƙatar shaida. Ka san ni ba irin ku ba ne. A'a. Ku ne za a yi magana akan addinin ku, ku fitowa ku kare, ku tafi kama kame, ku yi nan ai gabas ku yamma. Ni duk inda ka taɓa addini na zan fito, in dai addini na kai magana zan fito in kare addini na. Idan ban kare daidai ba shikenan mutane za su gani. Walillahi alhamdu.
Hada suratul Maryam Krista ya rubuta shi.
Hada suratul Maryam to.
Idan ka ci musu Baban Chinedu, sai ka karanta Sahih Buhari.
Sahih Buhari ke na san baka gane sunan.
37 da 16.
37 Da 16. Sahih Buhari 37 da 16. Jama'a ku yi haƙuri da Allah, bari in tafi Sahih Buhari 37 da 16. Sahih Buhari 37 da 16. Ya haƙuri. Sahih Buhari 37 da 16. Jama'a, Sahih Buhari 37 da 16 gaba ɗaya ma ba maganar da ta shafi wannan abun yake ba, magana ce da take cewar Fatima diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce take magana akan mahaifinta. Ga abin da ta ce: "The Prophet spoke to me in secret and informed me that he will die in the course of the illness during which he died. So I wept. He again spoke to me in secret and informed me that I will be the first of his family to follow him after his death." Wannan fa shine abin da wannan hadisi yake magana. Da haka wannan hadisi baya alaka da waccan magana da wannan fasto yake yi. To amma bari dai mu ci gaba.
3716.
Wato ya gyara.
Za ka gane cewa
3700 ya gyara.
Dan Ahlus Sunna ne, tunda kai dan Ahlus Sunna ne, dan Izala kenan, za ka samu Sahih Buhari.
Allahu akbar. Eh, masha Allah.
303617, inda ya ce Krista kansa ya rubuta Qur'ani. Za su ka gane wannan ba mutum.
To. Ɗazu ka ce ya zama, ɗazu ka ce ya rubuta wasu ayoyi, yanzu ka ce ya rubuta Qur'ani, amma dai wani mu je hadisin.
Annabi Muhammad In ka karanta Sahih Buhari 5917, Sahih Buhari 5917, ya ce annabin Muhammadu idan bai samu wa'ayi ba, bai samu wani wa'ayi ba, in bai samu wani message ba, in bai samu wani sako ba daga Allah, sai ya je wurin Krista.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. To kuma
Wurin Krista yake zuwa.
Allahu akbar.
Ya je karanta wannan hadisi.
To.
Annabi Muhammadu idan bai samu revelation ba, idan bai samu wahayi ba, sai ya je wurin Krista. Mu ne yake zuwa wurin mu ya zo ya tambaye mu.
To jama'a, da Allah ku saurari magana shi da kyau fa. Ya kamata